Kai, wato Baba Dan Audu fa, har yau ina tunawa da lokacin da kuka je Libya kuka sha wahala sosai. Ai lokacin nan kun sha wahala sosai saboda kun bi ta hanyar da bata dace ba. Kuma lokacin ma kamar ni na ziga ku ko?
Shi yasa nake jin kamar in ma haƙare ka, in ɗauke maka numfashi wallahi.
To kwantar da hankalinka, ba sai ka makure ni ba, saboda yanzu komai ya wuce. Akwai hanyar da mutum zai biya je Libya cikin aminci, ya zauna Libya cikin aminci a ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya mai ƙarfi.
Har ga Allah na san da wannan.
Da ka san da haka shine kuka bi ta hanyar da bata dace ba, haka kun sha wahala. Yanzu sai ku gyara kuskuren ku ai. Mazauna Libya da wanda suke so su je Libya, Success Legend Association from Nigeria to Libya ita ce hanyar da ya kamata ku bi.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Da gaske nake, da gasken gaske ma kuwa, saboda wannan ƙungiya ce mai zaman kanta na musamman mai suna Success Legend Association from Nigeria to Libya.
Kwarai kuwa.
To ba tare da bata lokaci ba dai, wannan ƙungiya ce ta musamman mai zaman kanta wacce take taimaka ma 'yan Najeriya mazauna Libya.
Daman Taska ya gaya min.
To ai dama Taska ya je Libya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma ya zauna ƙarƙashin wannan ƙungiyar kuma ya ji daɗi sosai, a dole ya gaya miki.
Sosai kuwa.
Sannan wannan ƙungiya mai suna Success Legend Association from Nigeria to Libya tana taimaka ma mutanen da ke zaune a ƙasar Libya ta fanni daban-daban.
Ai da ka faɗa mun.
To yanzu ba gashi na faɗa ma ba, kuma ai kowa ma nake faɗa mawa saboda kowa ya ji ya sani. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Maza da mata, yara da manya, kowa da kowa na cikin wannan ƙungiya. Sannan wannan ƙungiya tana maraba da bakon da ya shigo cikin ƙasar Libya da ma wanda yake zaune a cikin ta.
Allah mun gode.
Ku sani cewa kasancewan ku ɗaya daga cikin wannan ƙungiya shine gwamnatin Libya za ta san da zaman ku da mahukuntan Libya za su san da zaman ku, sannan za a ba ku cikakkiyar dama na aiwatar da kasuwancin ku da duk wani abu na alkhairi.
Duka abin da ka faɗa gaskiya ne.
Wannan ƙungiyar tana taimakawa ne musamman wajen rashin lafiya ko kuma rashin aikin yi da dai sauransu, sannan kuma tana taimaka ma wanda suke so su shigo ƙasar Libya daga Najeriya akan doka da tsari kan hanyar da ta dace.
Ba ƙarya a cikin abin da ya faɗa, gaskiya ne.
Masu shirin shigowa ƙasar Libya yau ko gobe ko jibi ko ma wani lokaci ne, yana da kyau ku biyo ta hannun wannan ƙungiya mai suna Success Legend Association from Nigeria to Libya domin samun cikakkiyar damar zamar ƙasar Libya.
Tabbas ya zama dole.
Kuma kamar yadda na gaya muku, wannan ƙungiyar ba haka kawai take zaune ba, an kirkire ta ne bisa jagorancin shugabannin Najeriya da Libya.
To yanzu na ji magana.
Wannan ƙungiya tana ƙoƙari wajen kwato waɗanda ake zuwa za a sai da su da kuma kwato waɗanda ake zuwa za a kai su prison a bisa kuskure kan laifin da ba su aikata ba, sannan kuma tana zuwa asibiti ɗaukan nauyin marasa lafiya da sama musu aikin yi da zaman lafiya.
Kaji inda maza suke abin arziki.
A taƙaice dai, wannan ƙungiya tana ƙoƙari ne gurin haɗa kan al'ummar Najeriya mazauna Libya da kwato musu 'yanci, babu bambancin yare, kowane yare ne kai, a ko ina kake zaune a ƙasar Libya, wannan ƙungiya tana alfahari da kai.
Kaga ko ba komai ai a samu albarka a cikin sana'an ko?
Don haka dai, ba tare da bata lokaci ba, domin neman ƙarin bayani, wannan su ne lambobin wayan da za ku tuntuɓa.
Haka nake so kowa ya yi da jikinsa.
Daga ƙarshe muna yi mai shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa fatan alkhairi, wato Muhammad Yahuza Abdulaziz.
Mutum ne mai jajircewa.
Wannan gaskiya ne, don haka muna roƙon Allah ci gaba da samu wannan ƙungiya albarka, ta ƙara ƙarfi sosai, duk duniya ma a jita.
Amin, amin.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah albarkaci kasuwancinmu.
Amin, amin.
Wannan ƙungiya mai suna Success Legend Association from Nigeria to Libya ita ce ta ɗauki nauyin wannan bidiyon.